Yauwa. Ga hadari bai zub da ruwa, ben ana dai kan masu benben, sai na gana hau 'yar fakara ana gaishe da niya. Jama'a, wannan ita ake cewa 'yar fakara. Yauwa, saboda tun da za ce mana handmade ce, duk wanda ya san 'yar fakara, wannan ita ce 'yar fakara. Motoci, in kai ana motoci, waɗannan ne motoci ire-irensu, ragowar da abin hawa ne. In ka da ana kwanuka, kwano, to irin wannan su ne kwano, ragowar duk gwangwanaye ne. Tambayi sarkin mota tunda an yi na ƙasa Hausa yanzu. Wato abin da nake so, da wani lokaci za ku ji na ce an mun gorin BMW ne sai na siyo. To wannan kuwa ba ni aka gori ba. Yawwa, wannan wani fan ɗina zan kare wa mutuncinsa. Ana ta abubuwa, ana ta abubuwa, mun yi shiru kamar girma muka fara yi. To amma in ta zo a kare mutunci za a kare. Wani ya sa ganta a baka, lokacin siyan motoci na bai ba. To kuma zan siya in Allah yadda. In na zo siya sai aka kuma wanne zan siya. In Allah ya amince, muna roƙon Allah rahamarsa. Wato Muhammad something Muhammad Suleiman, na hau sai na ga an sa wata mota sai ake masa gori. Ana gaya masa kaman tafi ƙarfi na, shi kuma hankalinsa ya tashi dai bai abin da ya burge ni bai zagi ko wani abu ba. Sai ni kuma na alƙawarin kare masa mutuncinsa, kuma Allah ya ban dama. To Muhammad, wannan sun ma tambayoyi tara, amma zan ba da amsa uku. Na ɗaya dai Muhammad, wannan ka tambaya, tambayi sarkin mota in ba ƙarya ne ba ko ba mistake ne ba, don ba zan yi ƙaryar ba. Wannan za ta sai waccan kaman guda uku da canji. Ko ba ta canji ba za ta sai waccan uku. Muhammad, na ɗaya kenan. Na biyu Muhammad, an ce maka an wuce ni, an ma wuce ni. Ƙarya ne Muhammad, ƙarya ne. Babu girma muka yi, girma ne ya zo. Amma ko kwana ba a shawo ba Muhammad, balle a kalle ni. A hangonin ma ba ma a shawo kwanar da za a hango ni balle a zo a wuce. Wannan kuma lokaci ne zai faɗa Muhammad. Na ukun da zan gaya wa Muhammad shi ne, an ce maka ba mu da gwamnati, to ka gaya musu Muhammad muna da Allah. Tabbas ba mu da gwamnati, muna da Allah, amma muna da jama'ar Allah. Ina son amfani da wannan damar in gaya wa matasa da suke harkar social media. Ku yi haƙuri, ku tsaya ku nemi stardom mai kyau na gaske wanda duk inda aka gan ku za a girmama ku. Duk inda mutum ya fito ya ce ina son ka, za ka ga da gaske yake. Saboda me? Ku dinga bari 'yan siyasa suna mai da ku karnuka. Ana amfani da ku a ci mutuncin wancan, a ci mutuncin wancan, ba shi ba ne ba. Ku duba da akwai a cikin wanda suke harkar media, musamman TikTokers, abin ya fi zafi a ciki yanzu. Akwai wanda suke harkar, bari in ɗan kama ma sunaye. In ka zo ɓangaren yaran nan da suke comedy, ga su nan kala-kala, sunayensu ne ba ma lallai in kama ba, amma in na faɗi kalar yadda suke abun, kai da ka gani ka wallahi akwai irin yaran nan masu harkar soja, soja, abubuwa, ko su kansu sojojin da kansu na ga suna musu comment suna dariya. Kaga yaro ya ɗauko wa kansa abin da duk inda ya shiga ba za a zage shi ba. Amma kai ka zo ka zauna ka ce kai wai kai za ka dinga kawo labaran ƙarya da wato in labaran za ka kawo irin su yaran nan Abis Fulani. Wallahi ba wai wani abu ba ko wani abu, wannan irin su Abis Fulani, su Ali Suwaga nan, su ga su nan muna da ɗan jaridu kala-kala, su Sultan da waye da sauransu. Ga su nan ko da yaushe zama muke yi, ba komai muke duba ba me suka kawo. Ko BBC sai in daɗe ni ban shiga ba, amma zan je in ga me suke bayani. Za su yi ma bayani dalla-dalla su a magana, in ba ka da lokacin ka tsaya ka karanta rubutu. Kuma ni na fi jin daɗin labaransu, duk da wani lokacin ba a ce ba kuskure ba, amma kan ai kuskuren aiki ne. Wato ku ɗauka Cewar duk inda aka sa ku a gaba ake amfani da ku, ana fa ciwo iyayenku mutunci ne in ba ku sani ba. In kai ka ga an ɗau wani abu a baka ka je ka ci mutuncin wani, babu inda addinin Musulunci ya baka damar ka ajiye wani ka ci mutuncinsa. Babu, babu, babu. In dai za ka kafe kai ko zagin ka mutum ya yi, in ka san ba za ka iya haƙuri ba, to tafi ka nemi hukuma. Dan garin rama sai ka rama abin da ya fi, kuma ba wanda za ka zaga ka zo ka wuce shi. Duk duniya ba wanda ka isa ka ci mutuncinsa kuma ka wuce shi, wallahi duk lalacewarsa. Kuna cin mutuncin kuma kullum kuna yin baya. Babu, ba wai tsoro ba ne, shiru akai. Babu, ba ɗabi'a ba ce, ba karatu ba ne, jahilci ne tsagwaransa. Ka zo ka tara mutane ka ce su je su ci mutuncin wani ko su zagi wani, me zai kawo ma a duniya? Babu. Influence da in Allah ya baka, ko kana tare da gwamnati ko baka tare da shi, kana tare da mutanen arziki, kawai ka gama rayuwarka. Kuɗi za su ta zuwa from nowhere. To jama'a, mu ji tsoron Allah, mu gyara. Wannan dai da ganta za ta zauna a bakarta yawwa, saboda ba lokacin yin mota ta ba ne ba. In na tashi siyan motocin kuma sai a gani. Allah ba mu masu zafi ake cewa ko? To mun gode da ma Muhammad, ka kwantar da hankalinka kuma ka ci gaba da zama nagari. Insha Allah, na gode.